لله رب العالمين، حمد الداعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أوقاتها وأجلها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقي محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله المستمعون والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi da muka taro a wannan majalisi mai tabban albarka, mun gudanar da karatunmu na sunan na littafin Sheikh Malam Wazir Al-Fadil Abi Zaid Abdulrahman bin Ahmad, wanda mu mun sani shi da Alfazazi. To insha Allah a yau za mu karanta wannan littafi nasa mai suna Wasa'ilul Mutaqabbala, amma mun san tara ishiriniya. Wato da taƙaice shi wannan malamin littafi Wazir Al-Fadil Abdulrahman bin Ahmad, mun san shi da Alfazazi, ya kasance asalin garin sai na ƙasar Ƙurɗaba ne, amma kuma wanda muka santa da Andalus, yanzu kuma aka canza ta aka santa da cewa Spain. To a nan ƙasa a wannan gari yake, wanda amma duk da shi yana kusa da cewa yana kusa da Alfazazi ne, garin su yana kusa da Alfazazi. To kusa da nan gari da yake, duk da a cikin garin take, kusa da garin yake, sai sake kiran shi da Alfazazi, makusan wannan gari Alfazazin kenan, yasa aka fi san shi da Alfazazi. Wa kowa ya san shi da Wazirul Fadil Abdulrahman bin Ahmad ba, wanda kuma muka ji garin shi yana ƙasar Ƙurɗaba ne, wanda muka fi santa da Andalus, wanda kuma shi an haife shi ne a ƙarni na shida bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarni na shida, shekara 600 kenan, shekara ta ɗaya, shekara ta biyu, shekara 100, shekara 200, shekara 300, haka haka. To ɗari na shida, a ƙarni na shida nan aka fi Sheikh Alfazazi, ƙarni na shida bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda muka ji sunan littafin shi Wasa'ilul Mutaqabbala, wanda muka fi santa da ishiriniya, wanda kuma dalilin ma da yasa ba kowa ya santa da Wasa'ilul Mutaqabbala ba, ishiriniyan da ake ce mata, abun da ke ciki yayi daidai da a ce mata ishiriniya. Mun ce su Larabawa nan kawai sun ce ishiriniya ko suka ce ishiriniyat, shi wasu baitoci ne wanda baitocin nan za ka gansu cewa idan za ka ɗauka ɗan harafi harafi na littafin, harfin alif, harfin ba, harfin ta, har zuwa ga ya, idan ka lura za ka iya za ka ga cewa ɗango ɗango za su zama maka ɗango 20 kafin ka shiga wani cewa harafin. Nan za ka iya za ka ga ɗango ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, haka kafin ka shiga wani babin ko ka je wani harafin. Kana kaiwa 20 za ka ga wani a ta harfin ba. Ta ina za ka iya za ka same shi na 20, amma akan samu wanda zai ɗan getta ɗaya ko biyu ko uku, ba zai kai ko kusan da tara ba, yana so ya kai 30 kenan, amma dai zai ɗan gitta daga ɗan uku ko dai ɗaya ko biyu, shine ishiriniya. Ga shi ma idan mun cika za mu samu haka, amma ɗan yawanci ya fi yawa a 20 20 ɗin idan za ka iya kafin ka samu wanda zai ƙetare ko da ɗaya wani aiki ne. To idan aka ɗan samu haka yasa ake kiran ta da ishiriniya ko aka santa da ishiriniya.
Amma ko ba littafi wannan zamu ga cewa an tani takhmisul wasa'il, shi kuma mun ce mu wasa'il mutaqabbala, kuma an ce takhmisul gashi nan mutaqabbala. To kuma saboda me yasa? Ai dalilin da yasa aka ce haka, dan zamu ga cewa ai wani malami ne, Sheikh Malam Imam Abubakar, ya samu shi ma ya kokarta, yi ƙoƙarin sa har ya zama na cewa ya kakkara abin da zai kara. Ayya, abubuwa biyu take da shi ta littafin nan, shine mai da za ka ga cewa ɗaya, biyu, uku, huɗu har biyar, amma ita biyu take da shi. Ya kan a ce a haƙo ibadar labin madula nabi lahu ala inna mawo, shikenan sai wani sai a ce amin li irshari ibadin mahalu habibun bi asgadi qulubin nabba. Amma shi kuma Abubakar din ne haɗa wanda ya haɗa har da cewa khalilai ujabi, amma ba Imam Alfaza zai faɗi wannan khalilai ujabil masu sabon zila ɗin ba. Duk Imam Abubakar ne ya sa iyakan shi kai a haƙo ibadar labil majdul ula nabiyyin lahu a alal dinanin bawo dan ƙasa ƙasa ƙasan nan, wanda muka san shi da sadaqul bait ko ajizul bait, wanda idan mun lura za mu san wannan sadaqul bait da ajizul bait ne a ilimin audi. Haka Malam Abubakar Muhammad bin Muhib shi mai nashi ƙoƙarin ya haɗa zan da zama idan ma ka ga yadda ya faɗa na Imam Alfazazi zaka ce ma duk ɗaya ne. To da zai haɗa su ka ji sun tafi da gudu. Domin shi ya faɗa a kan bihi maganar ta hara manzila ga na Imam Alfazazi kuma a haƙƙin ibadin nabi madu'ula. Ai wani ba zai gane cewa me aka canza to anan tafiyansu da linkin ɗin sai zaka ga sun tafi sarf, ba bambanci ba komai. Kuma idan ka bincika ne zaka cewa shi amma gyara a shi. To Sheikh Malam Abubakar Muhammad bin Muhib da yake cikin Afirka, daga cikin yankin Afirka ya zo ya ƙara wasu abubuwan da zai ƙara, sai ne ma muka samu wa'annan haɗin go biyar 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 duk shi ya ƙara ta. To daga 50 aka samu cewa takhmisul wasa'il mutaqabbala, wanda biyar ne amma aka canza ta da wasa'il mutaqabbala ta dawo biyar biyar, isa ake kanta da takhmisul wasa'il mutaqabbala. Dalili kenan. Kuma Malam Alfazazi Sheikh Wazir Al-Fadil Abi Zaid Abdulrahman bin Ahmad ya fara da cewa bismillahir rahmanir rahim, sunan Allah muke fara karatu mai rahama mai jin kai, wa sallallahu ala nabiyil karim, tsira da aminci shi tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa wal hilm, ma da sabansa da alayansa ma'abuta tsoron Allah da kuma haƙuri daga dan Allah ya tabbatar da su. Anan fara da harfin hamza, harafi na hamza, harfin alif kenan, cewa khalilai ya uja bil muhasabi wa anzila wala tabgiya ana khaybihi mutahawwal wa hakran bihi magnan daharahu manzila haqu ibadallahi bil majdi wal ula bihi lahu alal jinani mubawwa'u بين عظيم القدر بالحق مرسل ألو به مذكنا طفلا وينهال فلله منه وهو على وأكمل من الإرشاد العباد مواهل ببن بأسرار القلوب منبأ أبدا نتا فايدة أمال سادة فاسا سابيزا كال خلقالينا وشدة يا حبذا منه لمن شاء أمداتا ملي رسل الله بدأ وأوداتا به يلتم الذكر جميل ويبدأ. Cewa khalilai ya uja bil muhassabi wanzila, cewa khalilayya ya ku badaɗai na biyu. Wanda bayani akan wannan khalilayya cewa badaɗai na biyu, Sheikh Malam Abubakar Muhammadu bin Wahib za mu ji cewa shi ƙaƙƙar wa'annan. To shin me yake nufi da wannan badaɗan nashi biyu? An fara magana malamai. Wasu malaman suka ce a Khalilai ke guda ɗaya biyu, harshe da zuciya ai su ne abokan tafiya mana, su ne abokan aiki, kuma abokanka ne. Wannan zai kara ya tsara abin da za a yi. Harshe faɗi cewa ka ni fa a gani na kaza, zai magana shi, ai su ne abokan aikin, su ne badaɗin naka, khalilayen kenan. Wasu ma suka ce a'a, ai khalilayen nan shine dokinsa da kuma abin bukutunsa, su ne khalilayen nashi. Tunda doki ita za ta ɗau hanya annan wadda za ta je, shi kuma abin bukutu zai dinga mutuwa, idan na je kaza zan je kaza, ko sai kaza da kaza, ko ita kuma yana tuka ta ta je nan, tunkuɗa tana nan da ita, shi kuma duk ya tsara ya yi jocin ɗinsa takardar shi, yana ganin in an zaga can za a bi ta hanya kaza da kaza da kaza, shi kawai zai dinga kowa ta hanyar da ta dace. Aka ce ai shine abokan aikin. Kuma suka ce a'a, ai kawai magana mai sauƙi, khalilayya abokai biyu badaɗai, to kai su ne, yana da wasu abokai ne biyu, ya magana da su ya ce musu badaɗan shi. Kawai wasu malaman suka ce abu na za a yi kenan. Duk wanda muka ɗauka dai khalilai na ana dai nufin kawai abokan aiki. Ya ce musu uja ku karkato ku zo ku ji da sharaɗi abin zan faɗa muku. Wanzila ku je ku sauka bil muwasabi a wani guri mai suna muwasabi, wanda wani guri mai suna muwasabi ya kance a garin Makka yake, kusa da Haifi Mina wannan gujin yake. To sai ya ce musu wala tabgiya an haifihi mutahawwala, kada ku nema majuya in ba dai Haifi Mina ba. Duk da dama inda yake so dai su zo kenan. Koya dai musu misali ne, don sun je nan wani majuya da za su bi, kada su ta can ta wata can, Haifi Mina kawai za su daga mu shi ne majuyan nasu, daga shi kawai zai zo ya tarar da su a Haifi Mina ɗin nan kawai abin da ya ce makalilan shi biyu. Wani kuma Haifi Mina ɗin nan malam ya ƙara girmama ta, ya ce kai wai wa aka gan bihi magana ta harahu manzila, wai me fi girma bihi da wannan Haifi Mina ɗin kun ji na shi kenan. Sai ga na Imam Alfazazi za ka ci a gaba, domin cewa wannan guri akwai wanda ke fi girma a gujin zama magana, a gurin zama akwai inda fi girma babu, domin cewa a haƙƙo ibadar lahi bil majid wal ula ne Imam Alfazazi kenan. Ko ga an haɗa wani ba zai gane ba, amma cewa wancan shi za a ɗauko a faɗa kafin wancan, shi ya faɗa cewa an bi magana ta rahu manzila, me ya fi girma da gujin zama da shi, domin cewa haƙƙo ibadar lahi bil majid wal ula ne Imam Alfazazi kuma ya haɗa da shi, ya ce domin cewa mafi cancantan bayan Allah da girma ɗaukaka shine fataha rahu manzila, ya zaɓe shi a gujin zaman shi. In kuma ta ce akwai wurin da fi girma, ai ko kujerar masauki ne za a ce kai ka kai ka kai me kai ta girma, ai kan hawa kayan masauki kai ban kujera ce. To ne nan masaukin fa manzon Allah, manzon Allah ya maye shi masaukin shi, shugaban halitta, wai a ce wani gudun kuma ya bi shi, ai kun san ba za a taɓa samun ba. Wanda kawai ake faɗa kawai ana faɗa ne a na duniya kenan, amma idan za a je gujin da matsayin gurin mummanci ne ma, ta an samu mummanci da gudu manzon Allah ya zaɓe shi gujin sama. To a nan mu ji cewa an samu wani irin saɓani ba a samu ba, abu ya tafi da kyau. Shi ya faɗa a gambi maganar ta hawa manzila. Imam Albaya za ce a haƙo ibadar laifin maduwar ula, shi ya zaɓi wannan guri wajen zaman shi, domin cewa kai kada baka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kaɗai masaukin shi, amma ka husulu fahimtar da kai cewa manzon Allah fa nabiyu, shi annabi ne, lahu yana gare shi mubawo wani masauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a siffanta maka ita, a siffanta maka ita. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hu a aljinani, shi to ma ka ji masaukin shi mafi ɗaukakan aljannata ne, ba wata biyu ta ɗaya ba, ta biyu ta uku, ɗaukakan aljannata tas da ta can sama. To maganin karkashe ai wannan ne kaɗai masaukin manzon Allah, sun gashi maɗaukakan sammai ma tas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aljanna shi nan ne masaukin shi. Kaje kakkas ta kai nan ne masaukin manzon Allah. Malin ci da ce mana na biyu na azim malaka da bila ke Musa loyo alubiye mazuka na ɗibulan wayo na hadu.
فلله منه وهو أعلى وأكمل أمين لإرشاد البعد مواهل حبيب بإسرار القلوب منبأ. Cewa nabiyu la'azimul qadir bil haqqi mursal, cewa annabi Muhammad ya kasance annabi ne mai girman daraja ko mursalin bil haqqi, an aiko shi ne fa da abu na gaske. Kai kai ta kashi ka bar shi, ka bi wannan addini, ka bi ji Imam Abubakar Muhammad bin Muhib, ka bi wannan addini don manzon Allah babba ne. Don abin da zai ƙara tabbatar maka da haka ka gane shine manzon Allah shi dama haka bayani yu'allu bihi man kana diflan wa yunhal, an shayar dan dalilin manzon Allah lokacin da manzon Allah yake yawo. Ko wanda aka taɓa yin haka ko a dukkanin annabawa ma to wanda ne a ce mutane ba shi manzon Allah a mishi lokacin mafi mai girma wannan tana a ko shi ya rasu ka ce muna neman a taimako. A'a, manzon Allah yana yawo lokacin da Abdulmuttalib ya ɗauke shi ya ce ya Allah ka shayar da dukkan mutanen garin Makka don albarkacin wannan yau, kuma Allah ya sha tas. Ce ko gani a annaba akwai wanda Allah ya mishi haka. To manzon Allah shi kuma nan ma yana ƙaramin Allah ya wanda na a ce ya girma bajanta ne ya roƙa Allah, to nan yana ƙarami. Kuma har da yin halu da lokacin da manzon Allah ya zama zarumi lokacin da ya girma kenan. To an musa yawo yana ƙarami ba wani ƙarfin da yake shi ko ma rarrafe bai iya ƙarfin ƙafa da zai iya miƙa baya da shi. To nan manzon Allah kun ga zama jarumi ya girma kenan, yanzu akwai ƙarfi a jikin shi lokacin da manzon Allah ya girma ana mashawarwa da manzon Allah da kuma addu'an da manzon Allah ya sauko da ruwan guba kaman bakin ƙwaya gata mutane suka nema a roƙon musu kafin su koma ruwa ya sauko sun cika cika ruwa kawai aka nema wannan ya koma manzon Allah ya aka da ta ana Allah ya sa wannan ya juya. Ta kunji a annaba akwai wanda Allah ya bashi wannan babu sai manzon Allah. Ki gane cewa bil haqqi mursalan din ne. Falillahi minhu huwa ala akmalu. Falillahi iko ya tabbata ga Allah al'ajibi ga mala'iku minhu saboda albarka manzon Allah Allah ya ba mu. Huwa ala mun ba manzon Allah shine mafi ɗaukaka kuma akmalu shine mafi dai cika. Ga mutane ba cikakku ba ne, manzon Allah shine mafi cika. Aminu da irshadi ibadi mu a gama maka kawai a nan ka gane kai manzon Allah. Manzon Allah shi aminin ne da irshadi qulubi mu. Manzon Allah ya kasance muhallin shi mazau ne da irshadi ibadin muhallin da shi da tadda bayi. Wanda idan an ce mazau shine wanda aka keɓance shi da cewa abu kaɗai shi kaɗai Allah ya bashi wannan baiwa da kuma cewa shi zai abu kaza. Kamar cewa ko kila mutum mai ƙarfi a Allah ya bashi mazutsan da zai iya kama kowace irin mutane ne. Kama wannan saboda Allah ya bashi ƙarfi, ga shi Allah ya bashi mazo ɗin to shi kaɗai zai iya in mai ƙarfin ne Allah ya bashi cewa ƙarfin da zai iya kama wa'annan mutane Allah ya bashi mazo ɗin shi. Ko kuma kai kaɗai Allah ya baka mazo ɗin tsawo za ka iya samu ka taɓa guri kaza amma ba wanda shi kuma zai iya kai kuma za ka iya. To amma to shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah subhanahu wataala ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mazau na gudun shiryatar da bayi. Zai shiryatar da su ne ya nuna musu hanya da ta dace shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai Allah ya ba wannan zai shiryatar da bayi. Fa ba a lokacin kaɗai ba, ai wasu annaba su ma sun shiryatar, amma fa nan lokacin da mutane sun kai halaka sun kai ga gab ga su ga layin wuta ne bai gangarawa za su gaba suka ramu wuta gefe gefen kana gefe nan akwai faɗawa za ka yi gwagwanka. A manzon Allah ya zo domin Allah ya ce kuntum Allah shafa hufkatin minan nar, ku kun kance kuna gefen raɓin ramin wuta ne fa. Manzon Allah ya zo ya shige ta da ku ya nuna muku hanya ta dace. Abin da ya zo kenan saboda jin ƙarancin lokaci da abin da ya faru gaba a nan za mu dakata. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya rabbana. Al-fatiha.